My Enemy kashi na 41. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda baiwar Allah hankalinta ba ƙaramin tashi ba. Ganin haka ne yasa Abba ya dakatar da ita suka tafi iya su biyu, daga Abba sai Roshan da kuma security. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba ku manta ba, wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Gaba ɗayansu kuka suka soma yi, domin a halin da Roshan yake ciki babu mai cewa yana da rai. Haka suka shige cikin gida tamkar an yi musu mutuwa. Duk a falo suka zazzauna. Hajiya Kilishi ta zabga uwar tagumi, tana tunani kala-kala a ranta. Maimakon ta zo ta samu kowa cikin ƙoshin lafiya, sai kuma ta tarar da wani tashin hankali wanda ba a sa masa lokaci. Tana cikin wannan tunani ta ji Pinky tana faɗin, "Ai duk ke ce kika jefa shi cikin wannan mummunan, na sani. Wancan lokacin ma saboda ke ciwon zuciyarsa ya tashi." Tana nuna baiwar Allah cikin ɓacin rai. Baiwar Allah damuwar da yake kanta ma ya ishe ta, haka take ta zub da hawaye babu ƙaƙƙautawa. Hajiya Kilishi idanuwanta akan Pinky ta ce, "Kina ganin halin da take ciki amma kina gaya mata cewa ita ta jawo? Mijinta ne fa, ta ya za ta yi sanadiyar mutuwarsa? Haba Balkisu, ki koyi iya magana don Allah." Pinky ta ce, "To na ga ba ta son sa, wai Uncle Din take so, shine take son hallaka shi." Ummi ta ce, "Inna lillahi, me yasa ma haka ne? Anti Pinky, dan Allah ki bar mu da abun da yake damun mu." Hajiya Kilishi ta ce, "Mu yi addu'a Allah ya bashi lafiya shine kawai. A yanzu dai babu wanda ya san gaibu sai Allah." Suna cikin wannan hali sai ga Ammi ta fito daga part ɗinta, tana sanye da hijab har ƙasa da carbi a hannunta tana ja. Jin motsin mutane ne yasa ta fito domin ganin su waye ne, saboda ta san gidan shiru yake babu kowa. Yar Tini ganin Ammi yasa ta ruga da gudu ta je tana faɗin, "Ammi, Ammi na." Ammi ta rungumo Yar Tini tana dariya, ta yi matuƙar farin cikin ganin yaran gidan sosai. Ta ce, "Auta, kika gudu kika gudu kika bar ni ko?" Yar Tini ta ce, "Ammi, wurin momi na naje." Ammi ta ce, "Ayya, fatan kin samu momin kin cikin ƙoshin lafiya ko?" Yar Tini ta ce, "Ai tare ma muka zo da ita, ga ta can." Ta nuna ta da yatsa. Ammi bata yi tunanin har da uwar aka dawo ba, domin dai bata lura da ita ba. Haɗa idanuwa suka yi, Ammi ta sau murmushi tare da nufan wurinta tana riƙe da hannun Yar Tini. Tana zuwa wurin ta durƙusa a gaban Hajiya Kilishi tana gaishe ta. Ta ce, "Ina wuni anti, fatan kun iso lafiya." Hajiya Kilishi fuska a sake ta ce, "Lafiya ƙalau amaryar mu, na gode sosai, kin riƙe mun yara cikin mutunci." Ammi ta ce, "Ba komai wallahi, ai ƴaƴa na kowa ne." Ta ci gaba da cewa, "Ashe kun zo, ni ban sani ba. Yau za ku dawo. Ban san cewa yau za ku dawo ba, da an yi muku tanadi na musamman." Pinky tana farfari da idanuwa ta ce, "An maida auren momi da Abba, yanzu ta dawo gidan mijinta." Ammi cikin nuna farin ciki ta ce, "Masha Allah, Allah mun gode maka, wallahi na ji daɗin hakan sosai. Duk da bai gaya mun ba, amma na yi farin ciki." Pinky ta ce, "Ai ba dole ne sai an gaya miki ba." Hajiya Kilishi wani irin harara ta wurgawa Pinky tana faɗin, "Ba na son iskanci fa, abokiyar ki ce ko kuma ma da ke take magana?" Pinky kawar da kanta gefe ta yi tana turo baki. Hajiya Kilishi ta kalli Ammi tana murmushi ta ce, "Wallahi kuwa mu ma ba zata aka yi mana, ban san da auren ba sai bayan an ɗaura." Ammi ta ce, "Na so ya sanar mun dawowar ku ai, da an shirya muku girke-girke na musamman." Hajiya Kilishi ta ce, "A ayya, karki damu, mun zo mun tarar da wani tashin hankali. Roshan baya da lafiya yanzu haka. Sun tafi asibiti, asibiti ma ciwon zuciyarsa ta tashi." Ammi dafe ƙirji tai tana faɗin, "Subhanallahi, wallahi ban sani ba. Sai yanzu na lura da baiwar Allah da ke ta kuka, fuskanta yayi jajur." Ammi ta yo kanta tana faɗin, "Allah sarki, ki yi haƙuri daughter, insha Allahu zai samu sauƙi, kin ji, ki yi masa addu'a." Wayar Ummi ce ta fara ringing, tana dubawa ta ga Uncle Din ne, ɗagawa ta yi tare da yin sallama. Daga ɓangaren Razin cewa yayi, "Wai me yasa Abba baya picking call ɗina ne? Sannan in na kira Roshan shi ma baya ɗagawa, me yasa?" Ummi tana kuka ta ce, "Uncle Din, su Abba suna asibiti, ciwon heart ɗin ya Roshan ne ya tashi. Sun tafi, ko motsi ma baya iya yi, sai aman jini yake yi." Razin cikin tashin hankali ya ce, "Me?" Daga nan ya katse wayar kawai. Hajiya Kilishi ce ta ce, "Anya ba za mu bi su asibitin ba, mu je mu gano ya ake ciki?" Ammi ta ce, "Gaskiya kam ya kamata." Har sun miƙe za su fita sai ga kiran wayan Abba ta wayar Ummi, nan ma ɗagawa ta tana faɗin, "Abba, ga mu nan zuwa." Abba ya ce, "No, ku zauna, domin ko kun zo ba samun mu za ku yi ba. Yanzu haka muna airport za mu fita ƙasar waje domin sai an yi masa aiki." Yana kaiwa nan shi ma ya katse kiran nasu. Ummi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon yaya Roshan yayi tsanani, dole sai an yi masa operation a heart ɗinsa. Yanzu haka ma suna airport za su fita zuwa ƙasar waje."
Baiwar Allah tana jin hakan ta fashe da wani irin marayan kuka, kana ji dole sai ka tausaya mata. Ai kawai ta nufi bakin ƙofa da gudu ta fice. Duka bayanta suka bi suna faɗin, "Ki dawo daughter, ina zaki je kuma?" Gudu na gaske take ta buɗe gate da farko ta fice. Tana zuwa gate na biyu, nan ma ta buɗe ta wuce. Securities da gudu bayan ta suka bi, su ma suna faɗi, "Lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?" Ai kuwa nan da nan ta iso gate na uku, wata babban gate ne ba za ta iya buɗewa da kanta ba. Haka take bubbugawa tana ihu har sauran securities suka tarar da ita. Sai ga su Hajiya Kilishi da Ammi da sauran su ma sun iso gare ta. Sojojin da ke wajen ne jin yadda ake ta bubbuga gate yasa su buɗewa suna faɗin, "Waye ne?" Ganin mutanen gidan ne yasa su cewa, Me yasa kuka fito?" Suka yi magana fuska haɗe babu alaman annuri, ga jajayen idanuwa. Ai kuwa baiwar Allah bata tsaya sauraron su ba, ta zille ta tsakiyar su ta wucewar ta. Gudu take ba na wasa ba. Su ma haka sojojin nan suka bi ta suna faɗin ta dakata, amma ko sauraron su ma bata yi ba. Ai kuwa tana cikin wannan hali sai ta ƙara ta tarar da asalin babban gate ɗin gidan gaba ɗaya, wanda daga shi sai shi kenan sai waje. A nan kuma sojoji da ke wurin sun fi 10, banda ma waɗanda suke ta waje. Baiwar Allah ganin bata da wata mafita, kawai ta durƙusa gwiwoyinta a wurin ta fara zabga uwar ihu. Duk sojojin suka kewaye ta suna tambayar ta me ke faruwa, amma ta kasa yin magana, sai cewa take, "Ku bar ni na je na gano mijina, dan Allah ina son ganawa da shi kafin su shiga jirgi, mijina nake son gani." Wani soja ne ya ce mata, "Ki yi haƙuri ki koma ciki, domin jirgin su har ya tashi sun tafi." Su Hajiya Kilishi da Ammi kan tun a gate na biyu suka dakata, domin dai ba ƙaramin gajiya suka yi ba. Da ƙyar su Ummi suka ƙaraso wurin gate na huɗu inda baiwar Allah ta dakata, su ma ɗin ba ƙaramin gajiya suka sha ba. Da ƙyar aka rarrashi baiwar Allah ta haƙura, suna shiga mota aka komar da su can asalin cikin gida, amma ta kasa dakatar da kuka. A haka suka wuni har zuwa dare, kowa a cikin damuwa yake babu ƙaƙƙautawa. Misalin ƙarfe 9 na dare duk suna zazzaune a babban falo, sai suka ji an turo ƙofar falo da ƙarfi. A matuƙar tsorace duk suka miƙe tsaye, idanuwansu akan bakin ƙofa, ganin mutum sangame mai gashi nan a kwance saman bayansa sai haki yake yi, domin dai a ruɗe ya iso. Kana ganin sa ka san ba a cikin hayyacinsa yake ba. Ummi ce ta ƙaraso inda yake tana faɗin, "Uncle Din," ta ƙarasa tana kuka. Duk su ma suka nufo inda yake a tsaye suna ambatan sunansa. Banda baiwar Allah da ke zaune ta yi tagumi, ko kallon inda suke ma bata yi ba. Razin ya ce, "Wani asibiti suke?" Ammi ta ce, "Sun fita ƙasar waje, sai an yi masa aiki." Cikin tashin hankali Razin ya ce, "Wani ƙasa?" Ammi ta kalli Ummi ta ce, "Wani ƙasar wajen abban ku ya ce muku sun je?" Ummi ta ce, "Wallahi bai gaya mun ina ba." Hajiya Kilishi ta ce, "Razin, ka jira zuwa nan da kwana 2 za su dawo." Bata ƙarasa magana ba ya katse ta da cewa, "Ba zan iya jira ba." Haka yake zariya a cikin falo yana trying number Abba, amma baya shiga. Duk wasu numbobi da yake tsammanin zai samu labarin su Abba, amma ba sa tafiya. Cikin ɓacin rai da takaici haka yi wurgi da wayarsa sai saitin plasma. Nan da nan wayar ta fashe, hatta plasma ɗin ma sai da ta samu rauni, domin da iya ƙarfin sa ya wurga wayar. Durƙusawa yayi akan gwiwoyinsa yana murƙurƙususu, sumar kansa ga baki ɗaya lokaci guda ya warware ta. Ya zabga wani irin gigitacciyar ihu. Ai kuwa nan da nan kamar wani mahaukaci ya fara wargaza falon, ya janyo plasma ya wurgi da shi, ya janyo wannan ya buga, ya je ya buga glass ɗin can, har sai da shi ma ya dagargaza komai. Baiwar Allah ganin zai iya ji mata rauni yasa ta tashi babu shiri ta je ta ɓuya a bayan Ammi. Hajiya Kilishi ce ta yi ƙarfin halin zuwa har inda Razin yake a durƙushe, ita ma ta je ta tsuguna tana ambatar sunansa a hankali. "Razin, please ka kwantar da hankalinka, Roshan zai samu sauƙi. Ai cuta ba mutuwa bane ba." Razin fuskar nan ta yi jajur haɗi da idanuwansa, haka ya ɗago su a shanye yana faɗin, "Ciwon nan yaushe ne zai warke na har abada? Me yasa ciwon ba zai dawo kaina ba?" A zabure cikin tsananin tsawa ya ce, "Wai shin me silar faruwar haka? Waye ya sanadiyar tashin ciwonsa? Na san haka kawai ciwonsa baya tashi sai da dalili. Waye?" Ita kanta Hajiya Kilishi sai da ta tsorata da tsawarsa da ya da kuma tambayar. Baiwar Allah haka take cakumar Ammi ta baya tana ɓuya, zuciyarta na harbawa da iya ƙarfin gaske. Baiwar Allah bata ankara bata ji an jawo ta tare da yin wurgi da ita a tsakiyar falo. A ruɗe ta ɗago tana kallon Razin wanda ya yo kanta yana faɗin, "Me kika aikata masa? Na san ba kya ƙaunarsa, fatan ki shine ki rabu da shi. Kina son kashe mun ɗan uwa ko?"
Ya cafko sumar kanta a fusace tare da ɗago da kanta yana kallon fuskarta. Ya ce, "Kafin ki kashe min twins, wallahi sai ki riga shi tafiya lahira." Gwara kanta ya da jikin kujera ya nufi kicin. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fito hannunsa riƙe da wuƙa. Gaba ɗayan su zaro idanuwa suka yi suna kallon Razin ganin ya fito yana riƙe da wuƙa. Yana zuwa ya ɗaga hannuwansa zai caka mata wuƙar, ta zabga wani irin gigitaccen ihu. Daidai lokacin da Abban ya shigo a ruɗe ya ambaci sunansa, "Razdin." Da sauri ya ɗago tare da kallon inda ya ji an kira sunan nasa domin kunnensa sun jiyo masa sautin muryar Abba ne. Ammi ko tun da Razin ya ɗaga wuƙa ta ƙanƙame idanuwanta, zuciyarta na bugun uku uku. Hajji Akili shi kam ja da baya ta yi, sauran kaɗan ma ta faɗi ta baya ba don Pinky ta yi saurin riƙe ta ba. Ummi ita ma ihu ta zabga tare da faɗin, "Uncle Din." Abba a ruɗe ya shigo falon tare da nufar inda Razin ɗin yake yana faɗin, "Da hankalinka kuwa Razin, shin ka haukace ne?" Bayar Allah tana kuka ta tashi da gudu ta nufi inda sauran suke a tsaye. Ammi ta yi saurin rungumo ta tana ta rarrashinta. Abba ya ce, "Kawo wukar nan. Wa ya gaya maka ita ce silar kwanciyarsa jinya?" Abba ya karɓe wukar yana bubbuga kafaɗarsa cikin rarrashi. Razin kuka ne ya kubuce masa. Abba ya saurin rungumarsa tare da faɗin, "Ka kwantar da hankalinka, Roshan ya farfado cikin yardan Allah, domin har an yi masa aiki, an yi treating ɗinsa sosai. Ka san asibitin Ethiopia muka je, su kuwa aikinsu ba wasa ba." Razin ya ɗago yana kallon Abba sannan ya ce, "Yana ina Abba? Ina son ganin sa." Abba ya ce, "Na baro shi a can cikin kulawa, gobe zan koma insha Allahu." Ya ce, "To shikenan, kar ka damu." Ya ciro wayarsa tare da dialing number wani ma'aikaci daga can asibitin wanda ya riga da ya haɗa su domin yi masa komai da komai. Cikin ƙanƙanin lokaci aka ɗauka, dama bidiyo call ne. Abba ya ce, "Ina buƙatar ganin Roshan." Dama suna kusa da shi domin su ne masu bashi tsaro da kuma duk abin da ya dace. Roshan ne ya bayyana fuskar wayar, yana kwance kan gado, yana sanye da kayan oxygen da duk abin da ya kamata na asibiti. Abba ya nuna wa Razin yana faɗin, "Gashi nan yana cikin kulawa." Razin ya karɓi wayar, idanuwansa akan Roshan wanda idanuwansa suke lumshe kamar mamayin bacci. Ga yanda fuskarsa ta yi fayau, ya ƙara yin kyau sosai. A hankali Razin ya furta, "My twins." A ɓangaren Roshan kuwa, jin an ambaci sunansa kamar muryar Razin ya sa shi buɗe idanuwansa a hankali. Yana kallon sikirin ɗin wayar da ke yana sanye da oxygen, babu halin yayi magana sai ido kawai yake kallo. Ga babu riga kuma a jikinsa, sai saitin zuciyarsa nan alama an yi aiki a wurin. Razin murmushi ya ce, "Quick recovery, my lovely twins." Shi ma Roshan ɗaga masa kai yayi alamar amsawa. Abba ne ya karɓi wayar yana sanar da sauran 'yan gida akan su ma su zo a duba shi tare. Kowa ya zo ya duba shi banda baiwar Allah da ke tsaye gefe guda, har yanzu ta kasa dawowa cikin hayyacinta. Abu ya kai kimanin awanni 10 amma har yanzu bata farfaɗo ba. Sai da Abba ya je har inda take nuna mata Roshan yana faɗin, "Daughter, kin ga mijin naki?" Baiwar Allah idanuwanta akan Roshan, ga yadda hawaye yake faman zuriya akan fuskarta, kana gani ka san cewa ta sha kuka har ta rasa ma wani irin kuka za ta yi. Razin kuwa wani irin kallo yake watsa mata na ƙiyayya da tsana. Washe gari da safe Abba ne zai koma Ethiopia wurin Roshan, har Razin ɗin ya shirya za su tafi tare. Abba ya bashi haƙuri akan ya zauna da iyalansa domin su ma ba za su jima ba. Razin ya ce, "Dad, ina son ganin ɗan uwana." Abba ya ce, "Ka kwantar da hankalinka, yanzu jikin shi yayi sauƙi, insha Allah yana samun ɗan sauƙi za mu dawo." Da ƙyar dai Abba ya rarrashi Razin akan ya zauna, shi kuma Abba ya nufi airport. Razin yana tsaye shi ma ‘yar amana ta faɗo masa a rai domin dai jiya bai samu hankalin zuwa gida ba, ballantana har ya je ya ganta. A lokacin ya shiga mota shi ma ya tafi. Yana isa gidansa, a falo ya tarar da wata zuƙeƙiyar yarinya tana zaune idanuwanta akan plasma tana kallo. A hankali ya ƙaraso inda take tsaye, kallon ta kamar ma bai san ta ba domin dai ba ƙaramin canza masa ta ba. A hankali ya furta, "Sara." Waiwayowa ta yi ta tsaye da idanuwanta a kansa tana kallonsa, ta zaro ido waje cike da mamaki, ta miƙe tsaye, bata san lokacin da ta rungume shi ba. Shi ma rungumar ta yi sosai tare da ɗaga ta saman kafaɗarsa yana mata wasa. Ta ɗago suna fuskantar juna da murmushi a kan fuskarta. Ya ce, "My Sarah, I miss you." Haɗe rai ta yi tana shirin yin kuka, lokaci guda ta fara kai masa duka akan kirjinsa, kuma yana ɗauke da ita ya ƙi sauke ta. Da haka ya haura da ita sama, dama ita kaɗai ce a gidan, Madam Blessing bata nan. Daga baya aka shigo da jakunkunansa. Suna shiga ciki ya sauke ta kan gado, fuska ɗauke da murmushi yana ja mata hanci. Ita ma har amana ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba ganin Razin domin dai tana muradin ganinsa. Haka a wannan rana suka sha soyayyarsu wanda baya da adadi baya da iyaka. Abubuwa da dama sun faru har watanni 2 sun ja. Ƙasar Jidda, Ramlat da Mami yanzu zaman gaba suke ta zabgawa, babu mai kula kowa.
Sannan Ramlat ta haɗa kai da Indo amaryar mai martaba, hatta girki tare suke yi. Haka za su zauna su sha hirarsu, amma da zaran Mami ta shigo falo sai Ramlat ta bar wurin. Mami ta yi zariyar zuwa wurin boka akan ta juyar da kwakwalwar Ramlat akan sai abin da ta ce mata, amma har yanzu ba a yi nasara ba, domin haɗewar da ta yi da Indo ya sa ta koyi yin ibada sosai. Sallar dare da karatuttukan Alkur'ani mai girma da sauran littattafan addini. Mai martaba ya yi wa Ramlat faɗa sosai akan ta dawo kula yayar tata, amma furtaƙi sai cewa ta yi babu abin da take karuwa da shi a wurin Mami sai jahilci, don haka yanzu ta dawo hannun Indo. Abin da ya sa Ramlat ta koma wurin Indo shine a lokacin da suka yi faɗa, Mami korar kare ta yi wa Ramlat akan ta bar gidanta tun da gidan mijinta ne. Shine dalilin da ya sa mai martaba ya ce ta zauna a faɗin Indo, shi ya karɓe ta. Dalilin faɗan su kuwa shine Mami ta dage wai akan sai Ramlat ta koma Najeriya ta je tana shishigewa Razin ko hankalinsa zai karkata kanta, kuma haka bokanta ya sanar mata akan dole sai Ramlat ta koma gidan Chief da zama sannan aiki zai yi kyau yadda ya kamata. Ita kuma Ramlat ta ce nan duniya ba za ta ƙara shiga shirgin Razdin ba, domin dai ba zai je ya hallaka ta a banzan bazara ba. Ita kuwa Mami tana gidan mijinta. Hakan yasa suka fara musayar yawu tsakanin su har Mamin ta yi wa Ramlat dukan tsiya saboda Ramlat ta ki amincewa da Razdin. Dalilin hakan yasa Mamin ta kore Ramlat, shi kuwa mai martaba ya ce ta dawo hannunsa sannan ya barta a ƙofar Indo. Kuma Ramlat tana mutunta Indo sosai, dama can tana da hankali, zugar Mami ne kawai yasa ta fita a ran kowa. Mami ta shafa mata kashin kaji. A wannan ranar ne mai martaba ya gayyato Ramlat zuwa babban falonsa na masarauta akan za su tattauna akan wani muhimmin magana. Ramlat ce a durƙushe a gaban mai martaba tana sauraron abin da zai ce mata. Mai martaba ne fara koro jawabinsa kamar haka. Ramlatu, abin da nake so da ke shine, shin yanzu ke ba ƙaramar yarinya ba ce, kin mallaki hankalin kanki kuma kin san me yake yi miki ciwo. Yayarki ta dage akan ki aure Razin, ita damuwarta shine zaɓin ranta ba wai zaɓin ki ba. Kuma har ga Allah ya kamata ki so wanda yake son ki. Duk da Razin ɗa ne a wurina, amma tun baya son ki bana goyon bayan ki aure shi, duk da na san ba auren naki zai yi ba. Yanzu abin da nake so da ke shine a cikin waɗanda suke son ki da aure, ki zaɓi mutum guda ɗaya wanda ya kwanta miki a rai. Ramlat ta yi shiru tana sauraron sa, daga baya dai ta ce, Abul, har a cikin zuciyata ina son yaya Roshan, amma na san shi ma ba so na yake ba, dole zan haƙura a cikin samarina na zaɓi ɗaya. A ban lokaci zuwa nan da kwana 2 insha Allahu zan fitar. Mai martaba ya ce masha Allah, kafin ya ƙara furta wata magana ya ji wayarsa tana ringin. Dubawar da zai sai ya ga numban Abba, ɗagawa ya yi suka ɗan gaisa ya kuma tambaye shi ya jikin Roshan, duk da har yanzu ba su koma Najeriya ba. Daga baya dai Abba yake sanar masa cewa mai martaba, dama ina son sanar maka da wani abun mamaki. Mai martaba ya ce lafiya dai ko? Abba ya ce yanzu haka muna Ethiopia, gobe insha Allahu za mu komo Najeriya, jikin Roshan ya yi sauƙi sosai, an sallame mu, amma ya sanar mun cewa wai zai yi aure, na zaɓa masa matar da zai aura. Mai martaba ya ce to ikon Allah, ita kuma matar ta safa? Abba ya ce wallahi ya ce haka kawai yake son ƙara aure, amma ya ce duk matar da muka zaɓa masa shi zai aura, zai zauna da ita. Shine na ce to bari na tambaye ka ko ita Ramlatu tana son sa ne ko kuma. Mai martaba ya ce yanzu maganar da nake yi da ita kenan akan ta fitar da mijin aure, amma ta nuna cewa ita har a cikin zuciyarta ta fi son Roshan. Abba ya ce shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama kenan. Insha Allahu muna dawowa za mu samu zama. Tunda shi Roshan halin ka ya ɗauko marasa son zama da mace ɗaya. Dariya mai martaba ya sannan ya ce mai son zama da mace ɗaya, ai yau dai kan an wayi gari matansa guda biyu ko? Murmushi Abba ya yi tare da katsar wayar kawai domin bai san me zai ce ba, domin maganan gaskiya ne matan nasa biyu. Mai martaba ya dubi Ramlatu sannan ya ce kukanki ya zo ƙarshe, Roshan yana son ƙara aure, shine abban sai yake tambayar ki. Ramlat ta ce Abul, kana nufin Roshan ni zai aura? Mai martaba ya jinjina kai yana ɗauke da murmushi. Ramlat hadda sujjadar ta tsabar farin ciki tana godiya wa Allah. Tana godiya ga Allah. Ta riƙa hamdala tana ta gode wa Allah tare da faɗin Allah ya amshi addu'arta. Ashe addu'a tana da rana. Tabbas na yadda cewa boka ko malami na tsubbu ba su isa su tsara abin da Allah bai tsara ba. Mai martaba shine fatan alkhairi ya mata sannan ya bata umarni da ta tafi kawai.
Ramlat tana komawa falo ta tarar da Indo da Mami suna zaune a kujerar falo, babu mai cewa kowa komai. Da gudu Ramlat ta ƙarasa wurin Indo da gudu tana dariya tare da faɗin, "Albishirinki, Anti Aisha." Indo ta ce, "Goro fari tas, me ya faru kamar an yi miki albishir da ƙasa mai tsarki?" Ramlat ta ce, "Anti Aisha, yayi Roshan zai ƙara aure kuma ni zai aura, kuma Allah ya sa na ga tsinannen bokan da ya isa ya raba ya ga ikon Allah, tunda Allah ne ya tsara babu mahalukin da ya isa ya raba." Ta ƙarasa magana tana kallon Mami wacce take ta kumbura. Ita takaicin ta ƙanwarta wacce suke uwa ɗaya uba ɗaya yau ta guje ta ta koma hannun kishiyarta. Wannan wani irin jarabawa ne ya zo gare ta. Ita ma Indo ba ƙaramin farin ciki ta shiga ba, tana faɗin, "Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi, kai alhamdulillah." Mami a fusace ta miƙe tare da jan wata doguwar tsaki ta haura saman sama can ɗakinta inda yake. Ramlat ta ƙara bolum ɗin cewa bin maganar bokaye da malamai dai rashin imani ne da jahilci. Indo ta maki cinyarta tana girgiza mata kai alamar kar ta sake faɗin haka. To, kun dai ji inda abubuwa suke tafiya, za mu dakata a nan. Sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Ma assalaman ku baki ɗaya.